Ga nan muka tsaya. Salamu alaikum. Jama'a, salamu alaikum. Suna na Hannafi Rabilu Musa. Ɗan Ibro ba. Ɗan gidan marigayi Rabilu Musa Ibro. To ina sanar da ku ni ne ni kuma Hannafi Rabilu Musa Ibro. Ɗan Ibro. A jama'a, ina sanar da ku cewa yau tafiya ta mu a Kebbi State ta ɗaya. Saboda Kebbi State gari ne na karrama ɗan adam da mutunta shi da karɓar ɗan adam hannu biyu. Saboda haka ba ma iya Kebbi State ba, akwai garuruwa da dama in na fara lissafa maka su, irin su Zamfara, su Sokoto, su Katsina, su waye, duk gari ne wanda ake karrama mahaifina. To saboda haka yau a Kebbi State tafiya ta mu ta tsaya. Akwai gasa da za a gudanar gagaruma haɓakakkiya da za a gudanar tsakanin ni da ɗan gidan Boloko in Allah ya yarda. Marigayi Boloko ba, Baba Boloko, in Allah ya yarda. To akwai gasa da za a gudanar tsakanin ni da shi akan kowa ana so ya hau irin role na mahaifinsa. Shine aka ce in ɗan sanar da ku cewa za mu yi ta ne in Allah ya yarda 15 ga watan 10. Za mu fara ta 15 ga watan 10 2021. 16, 17 za mu ajiye in Allah ya yarda. To rana uku za mu yi muna muku wannan wasa in Allah ya yarda. Kuma ina so in sanar da ku jama'a. In kuka zo kuna kallo haka za ku ce ba ni ba ne ba, mahaifina ne. Saboda zan dawo muku kamar sa, kuma in Allah ya yarda ba zan ba shi kunya ba. Zan nishaɗantar. Saboda yadda yake nishaɗantar da ku haka nake so in dawo nishaɗantar da ku in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina sanar da ku ba ma iya na garin Kebbi State ba, kai har na Abuja da na Lagos, ku tattaro ku zo ku kalli wannan gasar competition ɗin wacce za a gudanar in Allah ya yarda. Ina sanar da ku, kar fa ka bari a baka labari. Wallahi kar ka bari a baka labari, dan da ka a baka labari ƙara kai ka je ka bayar. Ina sanar da ku jama'a, ku je ku kallo. Ni fa gurin ku zan taho, kar ku je ku kallo kawai jama'a. Shine magana ta. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da jarumi, jarumi mai tasowa, mai farfadowa, mai tashi da yardar Allah. Da gani za ku ce kai, za ku gane fuskan nan da waye muku kama, amma aka ce waƙa a bakin mai shi ya fi daɗi. Ku ji daga bakinsa, magana aka ce a bakin mai ita ma ta fi daɗi. To Hannafi, za ka gaya masu kallon ka, ka feɗe musu biri har wutsiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu a gidan wannan talabijin. Ni suna na Hannafi Rabilu Musa Ibro, ɗan gidan marigayi kenan wanda ya rasu. To Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Ina so sanar muku da cewa Ibro ya mutu kuma ya dawo in Allah ya da bi iznillahi rabbi. Muna nan an shirya muku wani fim ƙayatacce mai taken Gidan Dambe. In Allah ya yarda yana nan fitowa nan ba da jimawa ba, ba da daɗewa ba za ku ganni a ciki.
To yanzu Hannafi, me ya baka sha'awa ko kuma me ya burge ka da harkar fim da kake sha'awa kai ma ka zo ka ba da taka gudunmawar 100% 100, me ya ja ra'ayinka?
Eh to ni abin da ya burge ni, na ga mahaifina yayi ne, kuma na ga yanayin taimakawa al'umma da yayi, har ya sha taimakawa mutane a 100% ya taimaka musu kuma akan wannan harka tasa da yake yi. Shi ne ya bani sha'awa, ni ma nake so in gaje shi in Allah ya yarda.
To yanzu misali, yanayin acting ɗin shi kake so ka yi gaba ɗaya ko kuwa a'a naka salon kake so ka fitar da shi?
To ina so irin nasa kuma zan fito da nawa salon.
To nasa salon kamar wanne kenan za ka yi?
Kowanne.
To ɗauki ɗaya a ciki.
To bari in baku wani action nasa a cikin wani fim Allo. An kore ni daga gidanmu, an ƙwace matata, an bai wa wani banza wanda ba ma ƙanina ba ne ya raino ni aka kawo shi gidan nan, ka gan shi nan wani ɗan takurarren yaro da ka san kutu an kawo shi. Wai shi ne ya fi ni muhimmanci fi sabilillahi, wannan cin mutunci har yaya. Eh? Duk danginmu ba wannan yaro uwa kutu. Amma tun da na gan shi ɗan ƙwalƙwal da ka san ɗan ƙwaƙwa. Na ce wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Kun ga irin wannan ma? Duk muna nan tare da ku in Allah ya yarda.
To yanzu misali, kai ma za ka yi waƙoƙi ne kamar yadda marigayi yake yi ko a'a?
Eh, zan hau nasa sosai kuma zan sa a yi min nawa na zamani tunda ka san ni zamaninsa daban, zamanina daban, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To zan yi nasa kuma zan sa a yi nawa ne.
To ya lokacin da ka sanar a gida ka fara harkar fim, an baka goyon baya 100% ko kuwa an samu wata 'yar tangarɗa?
A'a, ba wata tangarɗa, hanya ce ɗoɗar aka ɗora ni a kai kuma na ji daɗinta tunda an bani goyon baya.
Eh.
Tunda ka san ai akwai form da ake cikewa, dole sai wani father or guardian naka ya sa hannu.
Eh.
Duk wannan aka sa hannu aka taya ni da addu'a, Ubangiji Allah ya dafa mu. Kaga wannan abun shi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da yasa nake son yin.
Gaskiya ne. To yanzu misali, yanzu shekarar ka nawa?
Ni yanzu shekara ta 20 zuwa da ɗaya haka.
20 zuwa 21.
Eh.
To akwai gudunmawa da ka shirya wanda za ka dinga ba wannan masana'anta ta Kannywood?
Eh to, ina so in ba su gudunmawa akan na san da sun yi babban rashi, saboda ba ma mutane kaɗai ba har masu hawan jini, saboda na san suna kallon mahaifina. Kuma ina so in sanar musu insha Allahu bi iznillahi rabbi, in Allah ya yarda, in dai an yi duniya don manzon Allah
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Za su ci gaba da zan ci gaba da faranta musu kamar yadda mahaifina yake faranta musu, yake taimaka musu, kuma in Allah ya yarda ni ma zan ci gaba da taimaka musu, ci gaba da faranta musu, saboda na san masu hawan jini suna kallon sa sosai. Akwai waƴanda ta sanadiyyar rasuwarsa na san suka daina kallon Hausa fim.
Akwai su da yawa.
To in Allah ya yarda yanzu za su dawo insha Allahu nan da ba da jimawa ba.
Eh.
In Allah ya yarda.
To yanzu misali, a yanayin abinci wanne abu ka fi so ka ci?
Eh. Ni?
Eh.
Eh to, ni ka san ɗan zamani ne.
Eh.
Ni ka ban shinkafa da miya a nan da nama ba? A nan za ka ga yadda ake.
Eh. Ka ce za ka yi mata cin ƙoshi.
A'a, ya ɓaci.
Allah.
Billahi lazi la ilaha illa huwa.
To yanzu misali, ka san kowa da masoyansa, kuma kowa akwai kyautar da masoyansa suke ganin za su iya bashi.
Eh. Eh, ƙwarai.
Yanzu in za a yi maka kyauta, wanne abu ka fi so a yi maka kyautarsa?
Ni?
Eh.
A ni ina so gaskiya a min kyautar mota.
Mota kake so?
Yes.
Ka iya motar ne?
Kuma ai yanzu ai baka ji me aka ce ba, duk abin da kaga baka iya ba ai baka da shi. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko jirgi ne yanzu aka baka sai ka iya.
Allah.
Wallahi Allah yanzu ko jirgi ne yanzu aka baka sai ka iya. To in kaga baka iya abu kawai baka da shi.
Eh. To yanzu misali, bugu da ƙari, yanzu fina-finan da kai ko wasu comedy da kai za su kai kimanin guda nawa?
Eh. Yau. Eh to, gaskiya na yi comedy sosai amma ba sa su nake akan abun nan ba.
Eh.
Amma fim da aka yi, babban fim ne, series fim, fim ɗin Rara ne.
Eh.
Gidan Dambe yana nan zai fito insha Allahu.
Eh.
Kuma ni ne actor a fim ɗin ma.
Eh. To yanzu a wannan harka ta fim wanne garuruwa ka je sanadiyyar harkar fim?
Eh to, wannan harka ta sa shine dai kaga shine farkon fim ɗina.
Eh.
Gidan Damben nan. Shine dai Katsinan da muka je aka yi shi. A Katsina muka yi shi.
Wanne na biyu ko baka fita na biyun ba tukuna sai comedy ɗin?
A ban fita ba sai bayan sallah, eh.
Sai bayan sallah, ai kamar yau ne in Allah ya kaimu.
In Allah ya
To yanzu ana son ganin ka wanne waje, wanne hanyoyi ya kamata a bi a ganka?
yarda. To ai ni ganina ba kamar kuɗi ba ne. Ganina ko ƙauyen mu ka je za ka gani.
Allah.
Amma Allah kuwa, amma yanzu da yake ina FCE, ina nan school Federal College of Education FCE.
Eh. Eh.
Da yake ina zaune a Ja'en, a nan Ja'en za ka same ni.
To Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin amin.
Wace shawara aka ba 'yan uwanka masu wannan harka ta fim?
Yauwa, to waƴannan shawarar da zan iya ba su ita ce duk wani wanda yake kwaɗayi ko yake son irin wannan harkar
Eh.
ya sa a ransa cewa komai na Allah ne na farko.
Gaskiya. Eh.
Ka riƙe sirrinka, ka riƙe mutuncinka, sannan kuma ka yi haƙuri, ka riƙe addu'a, to in Allah ya yarda kuma komai ka tasa a gaba za ka ga ka cin masa.
Eh.
In Allah ya yarda.
To yanzu misali,
Eh.
idan mutum
Ina jin.
kana saura
Eh, ai sauraron ka nake.
ka san ita harkar fim ana mata kallon kamar wata banza harka ce.
Eh, gaskiya.
Ana wa kallon 'yan fim 'yan iska ne. Duk wani iskanci in an taso sai a ce ai 'yar fim ce ko ɗan fim ne.
Gaskiya.
To ko ɗinki wannan mace ta sa sai a ce ai 'yar fim ce. Ko kuma ana yawan kwaikwayo a wani abun in 'yar fim ta yi a ce za a yi irinsa.
Eh, ta fito da shi ba?
To ya kake ganin wannan abun shaci faɗi ne, 'yan fim ɗin ba 'yan iska ba ne, ko kawai shaci faɗi ne na mutane 'yan iskan ne?
Eh, gaskiya ne. Eh to, bari in gaya musu wannan abun. Kun san akwai wanda in aka yi wani fim ɗin sai a ba wa wani role, a baka role na a ce ka hau kaza, to sai kuma mutane su kuma sai su tunanin kamar ba a fim ba ne, a gaske ma zahiri haka kake. To wasu suna ɗaukar wannan abun.
Eh. Eh.
Amma magana ta gaskiya, duk abin da ka saka a ranka za ka yi, kai don Allah za ka yi shi, ai ba da iskanci ake yin sa ba.
Eh. Eh.
Eh, ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
Duk abin da ka saka a ranka kai don Allah za ka yi shi, don kuma kasuwancin ka ne.
To yanzu misali, yanzu ya aka yi ka ɗauki role?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Hannafi Rabilu Musa ɗan Ibro ba. Muna nan mun kuma tamfatso muku waƙar mu mai suna I Love You Aunty ta biyu. Saboda haka za mu kuma sakata a wannan channel ɗin tamu mai suna Sakare TV Waƙa. Saboda haka in baka kalli ta ɗaya ba ma, ka je ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, saboda muna sakar muku ta biyun nan za ku ganta.
Saboda haka kar ka bari a baka labari, ka je ka kalle ta. Wannan ma ta fi ba da abin da ake so, saboda in ka kalle ta ma ko haka zaka ce a ta har ta 100. Saboda haka ka je ka nemi Sakare TV Waƙa, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, za ku ga yadda ake I love you aunty, yadda muka tamfaɗo wannan waƙar. Don haka a je a kalle ta, a kuma kallo. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa.
Allah ya ji kan baba.
Ana kuma kana.
Mata, wai shin ya ka ne? Ki faɗa mini, wai mene miki ne? Suna ki yana sanya ni jiri, ga shakan kina ɗau alkawari.
Yadda kike so zi baby.
Kalli rawar da nake ina yi ne don kai shauƙi.
Ba a raba ni da ke, duk mai haka zai sha mamaki.
Karka biye ruɗin 'yan mata ne ban maraki.
Ke na fi so na fi ƙauna, dan Allah ki ga naki.
Ni ma san kai na raina kuma ba zan yi kunya da kai ba.
Kai abokina, kaga antin nan, ai ku haka aka yi. Tar uba, alkur'an ne sakare sai na yi soyayya da ita. Alkur'an ta haɗa anti, tar uba, alkur'an. Kai gaba a hankali, wallahi ta fi ƙarfinka, wallahi sai dai ni in fi ƙarfinta.
I love you, auntie, I need you, auntie. Sakarai na ce love you. I love you, auntie, I need you, auntie. Sakarai ya ce gashi. I love you, sakarai, waƙar kice auntie. Mai kyau da asali ga ilimi kuce auntie. Tayo.